Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da safiya, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. To, ya muka ji da nasarori na marhalar buga in buga? Su motsa mu motsa. To, muna godiya musamman ga masu kawo rahotanni. Mun ji yadda abubuwa suka gabata daren jiya, musamman gabatowa asubahin jiya zuwa asubahin yau zuwa safiya. Mun ji yadda bes-bes ɗin nan da ya zamo kayayyakin Amurka sun rage, Iran ta ringa ba su wuta. Wuta da har yanzu jawabai ake na irin ɓanna da asara da aka yi a wannan wajaje. To, Allah ka ci gaba da bamu nasara. Wani labari da gidan jarida Al Jazeera ya kawo yanzu, sannan ga Alhadath su ma sun kawo, labari ne duk iri ɗaya. Akwai ikirari da Amurka take ta farmaki jirgin kasuwanci na mai na ƙasar Iran. Da yake ita gaskiya yanzu ta ɗan makance a kan Iran, musamman a mashigar Hormuz. Tunda duk abin da yake sa mata ido da kai kawo, Iran ta riga ta tarwatsa shi. Ko jirgi ne duk ƙanƙantar shi, ko tsuntsu ne ya gifto wannan ruwa, to Iran tana harbo shi saboda zai iya yin leƙen asiri. Jirage waɗanda suka zamo suke tattara bayanai, su ma in sun gifto kusa da ruwan ma Iran harbo su take. Wannan ya sa Amurka ba ta da idon gani a wannan waje. Yasa za ta iya harbin jirgin da za ta yi zaton na Iran ne kuma na wata ƙasa ne, wanda sun biya an ba su dama su wuce. To, hakan ta faru, yanzu haka ƙasar Indiya ta kai ƙasar Amurka ƙara. Me ya faru ta kai ta ƙara? Ta ɓaro mata, ta harbi jirginta na kasuwanci, wanda ya jawo zuwa yanzu an tabbatar da mutum uku daga cikin mutanen da suke wannan jirgi ma tuni sun mutu. Kuma Amurka ta tarwatsa wannan jirgi da ta yi ikirarin ta tarwatsa jirgin Iran, wanda har an sa ga hoton shi nan a ƙasa lokacin da yake kan ci da wuta. To dai ashe Indiya ta daka, ba jirgin Jamhuriyar Musulunci ta Iran ce ba. To insha Allahu wannan ƙara kuma za ta daɗa kunyata Amurka. Za a gano cewa da gaske faɗin ba ta da ido da yake ganin mata mai kai kawo, musamman mashigar Hormuz, zai daɗa tabbata. Allah ka ci gaba da bamu nasara, Allah ka ci gaba da makantar da su. To jama'a fa, makafi fa suna kan aikinsu. Birtaniya ta ba da bayanai cewa jirginta na kasuwanci ya ba da report cewa ya samu accident a yankin ruwan da ke Oman, nan wajen Oman kafin a shigo ita mashigar Hormuz kenan. Tunda boda ce tsakanin Iran da Oman suke da wannan boda, da kuma tsakiya shine Hormuz. Sun bayyana cewa wannan tanka wuta tana nan tana cin, musamman inda ya shafi inji. Jamhuriyar Musulunci ta Iran, kamar yadda ta gidan dillancin labarai na gwamnatance ya sanar daga su jagororin ita Jamhuriyar Musulunci, wato jami'an gwamnati, sun bayyana cewa eh, da gaske Amurka ta kai wannan hari jirgin kasuwanci, cargo na kasuwanci, kusa da ruwan Oman, a wannan gaɓar ruwa ta Oman. Kuma Jamhuriyar Musulunci ba ta yi wata wata ba, an ceto biyar daga cikin mutanen da suke cikin wannan jirgi, inda an damƙa su a ga gwamnatin ita Oman kenan. Ma'ana an ba wa ita fadar gwamnatin Oman domin ta kula da su. To jama'a fa sai an lura, wallahi tallahi Amurka ta zama makauniya ta gaske. Duk wani bayanan sirri da kawai yanzu ta haukace. Yanzu Ingila ai ƙawarta ce, ta fasa na Indiya. Ingila yanzu na Indiya ɗazu an samu su mutanen su 'yan kasuwa mutum uku sun mutu. Ta ce ta ba za ta yadda ma sai ta kai ta ƙara. Ga Ingila ita ma yanzu an ceto Iran ɗin dai ita ta ceto mutanenta. To jama'a fa, makafi fa sai abin da aka gani. Mutanen sun zama makafi wallahi. Allah ka ci gaba da bamu nasara, ka ci gaba da taimakon 'yan gwagwarmaya.
Yau 'yan uwa, ga ɗan wani bidiyo kaɗan, za ku ga inda suka nuna ta sabon taswira da ta fito, gashi nan an sa Umar a jiki. Za ku ga wannan koren. Eh, to daga nan gurin ne aka samu, kuma ina ci gaba da bincike.
Akwai dai inda na gani ma surorin da suka fito da su wurin 100 da wani abu, kuma baro-baro Allah ya yi magana a kan shi, kamar shi ma sabon masinja ne. To gashi nan dai ana ta faman bincike a kai. Abin da muke jira kuma, Saudiya ce yan uwa ta fito da shi a hukumance, ba wai magana ba ce ta 'yan social media ko wani abu, a'a, a hukumance Saudi Arabia, hukuma Saudi Arabia ce a hukumance ta fito da shi. Ba magana ba ce ta a ce wai a ko a daga a social media ake magana, a'a, magana ce a hukumance. To don haka yanzu abin da muke jira shine bayan ta gama harhaɗa wannan ayoyin, na ga a wani guri ma akwai inda aka ce an gan shi a Taif shi ma, an ga wata sura a Taif, ita kuma an ga Abdullahi bin Muawiya shi ma. Eh, an ga wannan sunan. Kaga dai ba ma magana ba ce ta wai ba su ce akan wai wasu surori ne da ba su cika a Kur'ani ba, a'a, sabo ne ɗau aka gani. To abin da muke jira, shin su ce wancan da annabi ya fito da shi ba haka ba ne, a nashi ne na daban, tun da dama abin da Abu Sufyan kenan ya faɗa a kanta suke, akan sun za su karyata annabtan annabi ne, shi ya ƙirƙiro nashi ya faɗa, wannan kuma ga na Allah da ya aiko kai tsaye, ko kuwa a'a, sun yadda da annabin kuma sun yadda da wannan sabon annabi kuma da yanzu aka ga surori Allah ya yi magana akan shi ya aiko shi. To shine abin da muke jira yan uwa. Eh, shine abin da muke jira mu ji. Ai babu damuwa, babu damuwa, kakka wani ɗaga kanka hankali, ba wani cakwakiya, ba wata wahala, kawai sai ka zaɓi inda za ka, shikenan. Wallahi shikenan. Eh, shikenan. Ashe shi isa shekara da shekaru ake cewa Qur'anin yan Shi'a, Qur'anin yan Shi'a. Allahu akbar, ƙwarai da gaske Qur'anin yan Shi'a na Imam Ali. To eh, ai sai yanzu muka gane ma'anin Qur'anin yan Shi'a, sai yanzu muka gane ma'anin Qur'anin yan Shi'a. Shi yasa da aka je aka bincika, Shehu Ibrahim Inyass ya tafi, ya tashi ya tafi har Iran, ya je Iran, ya je ce da Said Khomeini, an ce kuna da Qur'anin ku. Ya ce to bari ya ɗauko mai Qur'ani, ya duba da idon shi ya gani Qur'ani irin namu ne. To ashe akwai wani Qur'ani na daban. To fa Allah ya ba mu rai da lafiya. Eh, Allah ba mu rai da lafiya. Kai, kana duniya kaga abu, abin mamaki baya karewa. Lalle ƙarya ba ƙarya tana ƙarewa, duk wani muku ya ƙare kuma. Gashi nan wannan abin da suke nufi ma da kanasa ne aka je aka yi wani, aka ɗauko wannan bidiyon inda aka ga a surorin da aka sauko da Umar. Allah ya kyauta.